Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai sarƙar ta burge ta, amma tuna wa ya kawo ta, ta ɗaure fuska. Kin gani sun miki kyau? A'a. Jim ya yi sannan ya ce, me ya sa? Haka nan. Lumshe ido ya yi sannan ya ce, ni sun min kyau kuma ina son in gan su a jikinki. Hannunta ya kamo ya sa mata zoben yayin da ya yi cif kamar an gwada. Kissing ɗin zoben ya yi sannan ya ce, kar ki cire, kin ji? Hannunta ɗayan ya kamo ya danƙa mata akwatin sannan ya sake ta ya miƙe ya fita. Tun da ya fita ta zuba wa zoben ido, haka nan ta ji tana masifar son zoben sosai, ya burge ta. Ga shi fari ɗan siriri da ɗan ƙaramin heart a kan shi. Miƙewa ta yi ta isa gaban madubi ta aje akwatin tana faɗin, duk wannan ba zai burge ni ba kuma ni babu mai min wayo. Dafe ƙirjinta ta sake yi a karo na biyu dalilin faɗuwar gaban da ta ji. Sosai ta fara tsorata da irin wannan faɗuwar gaban. Matsawa ta yi ta ɗauki mayafinta da nufin ta shiga cikin gida wajen mama. Wajen mama da tsoho, yau tun safe ba ta je ba, sannan kuma ta sanar da ita sabon yanayin da ta fara jin ta a ciki yau. Fitowa ta yi tana gyara mayafinta yayin da tana dab da isa hanyar da za ta sada ta da part ɗin mama, gabanta ya sake faɗuwa. Dafewa ta yi tare da tsayawa cak, abin da take gani a gabanta ya sa ta tunanin ko wannan shi ne dalilin faɗuwar gabanta. Ganinta ta gani ya koma bibbiyu yayin da take jin wani abu na mata yawo a cikin kanta. Wani irin zafi da raɗaɗi take ji a cikin ƙirjinta ta yadda har sai da ta zama kamar ba ta gani daidai. Cikin sauri da dakiya ta fara takawa tana ƙara gabato su har ta zo dab da su tana kallon su ta gefen idonta. Yadda Sadiq ya kama bakin Hafsat yana tsotsewa. Tana zuwa saitinsu Sadiq ɗin ya yi saurin sakin Hafsat yayin da ya juyo suka yi ido biyu da Munira. Ɗauke idonta ta yi a kansa ta shige ciki. Ita kuwa Hafsat ba ta kula da ita ba har sai da ta juya baya. Shigarta falon maman kawai ta gani. Munira kuwa kamar mai tafiya a kan iska babu sallama ta faɗi. Ta faɗa ɗakin mama tare da wucewa can ƙurya. Ta hau gado ta yi rubda ciki, haka nan ta tsinci kanta da zubar da hawaye tare da wani irin zafi cikin maƙogwaronta. Mama ce ta biyo bayanta har ta iso bakin gadon. Kiran sunanta take amma babu amsa. Zama ta gefenta sannan ta saka hannu ta riƙo Munira tana faɗin, lafiya kuwa? Mene ya faru? Cikin wani irin murya ta ce, mama, ruwa zan sha. Babbar gorar ruwa mama ta ɗauko mai sanyi sannan ta cika kofi ta miƙa mata. Tashi zaune ta yi ta karɓi ruwan yayin da ta kai bakinta sai kofin ta sauke tana miƙa wa mama tare da faɗin, ƙara min. Cikin ido mama ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba ta ƙara cikawa ta miƙa mata. Nan ma sai da ta sha rabi sannan Zaro ido mama ta yi ganin ta juye ruwan sanyi a ƙirjinta. Sannan fuskarta hawaye face-face yayin da idonta ya riga da ya yi jawur. Cikin tsananin firgici mama ta ce, ke Munira, me ke damunki? Babu. Ta faɗa tare da juyawa ta kwanta. Babu? Amma kika shiga wani hali? Ni ɗin ce ba za ki gaya wa damuwarki ba? To wa kike da shi a garin nan da za ki gaya wa damuwarki? Tashi Munira ta sake yi a karo na biyu sannan ta nufi toilet ɗin mama ta wanko fuskarta ta fito. Tana share fuskarta tare da faɗin, mama, ni gida nake so, tafiya zan yi. Cikin ido ta kalle ta yayin da ta hangi rigima kwance cikin idonta. Cikin mamakin kalaminta ta ce, ƙaninku ya ɓata miki rai ne? A'a, ni gida kawai nake so. To shi kenan. Ki kwantar da hankalinki, bara ya zo sai na gaya masa. Ni ba zan jera hanya da shi ba. Au, ke kaɗai za ki tafi? I, to na ji. Yanzun ki kwanta ki huta, bari ya zo in ji yadda za a yi. Wani hawayen ne ya sake zubo mata a daidai lokacin da Zara ta shigo Munira ke cewa, ni yau zan tafi. Kallo suka bi ta da shi mama da Zara yayin da Zara ta ce, me kuma ya faru?
Kallo suka bi ta da shi Mama da Zara, yayin da Zara ta ce, me kuma ya faru? Munira ce ta tashi da yamman nan kamar mai shafar aljanu, ga ta nan. Wai gida za ta tafi kuma ba za ta jera hanya da mijinta ba. Dariya Zara ta yi sannan ta zauna tana faɗin, me ya faru to Munira? Juyar da kai ta yi tare da ƙara share hawaye. Zara ce ta kalli Mama ta ce, daman ɗazun fa ta ce gabanta na faɗuwa. Irin faɗuwar da ya ta yi sanda a maganar Sagir da Aliya za su rasu. Ƙila shi ya sa hankalinta ya tashi. Cikin gamsuwa Mama ta ce, to banda abinki Munira, ai addu'a za ki yi ba koke-koke ba. Ni dai gida za ni. Ganin yadda take kamar a rikice ta ɗaga wayarta ta kira Sadiq. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi har cikin ɗakin ya shigo, tsaye a bakin ƙofar. Ya ce, lafiya? To Munira ce ta sa rigima, wai ita tafiya za ta yi. Ina za ta? Gida wai. Gida Najeriya? I. To shikenan ta je, sai na zo. Juyawa yake ƙoƙarin yi yayin da Mama ta ce, zo nan. Dawowa ya tsaya cikin kallon idonsa Mama ta ce, ba a yin haka Sadiq. Wace irin magana ce ta je sai ka zo, saboda baka damu da ita ba? Wani abun fa ku kuke jawo kanku a maku, sannan ku dawo kuna cewa an muku rashin kunya. Ka kalli yarinyar nan halin da take ciki. Kallon ta yayi sannan ya saurin kawar da kai ya ce, Mama, tana faɗa ne kawai, amma na san ba inda za ta iya zuwa. Ko nan ƙofar gidan aka bar ta, na tabbatar ba ta san ina za ta fi ya fitar da ita daga cikin garin nan ba. Ko ma dai menene bai dace ba. Shiru ya tare da saka kansa ƙasa, zuwa can ya ɗago ya kalli Zara ya ce, ke tashi ki bar nan gurin. Cikin sauri ta fita, sannan Sadiq ya matso bakin gadon. A hankali yana binta da kallo inda ta yi can gefe da idonta. Kallo ya yi ta binta da shi zuwa can ya ce, ki yi haƙuri, daman kwana 3 ya rage mu wuce. Lokacin sati 2 kenan. Yadda ta ɗauke kanta ko motsi ba ta yi ba. Juyawa ya zai fita Mama ta ce, zo dawo. Ai baka ji ba ko ta haƙura. Kash, Mama ke ma da taya ɓera ɓari kike, ki rabu da ita mana. Wani irin kallo Munira ta bi shi da shi har ya fice, sannan ta kalli Mama ta kawar da kai. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Ki bar sa damuwa irin wannan. Kwana ukun ma ai kamar yau ne. Tunda Munira ta kwanta a gurin sallah kaɗai ke tada ta har kusan 9 na dare. Sannan Mama ta ce tashi ta tashi ta je ta kwanta. Cikin kawar da fuska ta ce, a nan zan kwana. A'a Munira, idan tsoho ya ji zai yi faɗa, idan tsoron hanya kike, ki tashi mu je in raka ki. Noƙe kai ta yi daga kwancen yayin da Mama ta sake cewa, to ko shi zan kira ya tafi da ke. Kanta ta ɗaga a hankali, don haka Mama ta ɗauki waya ta kira Sadiq. Dare na yi, ka zo ka ɗauki matarka. Bata ji me ya ce ba, ta dai ga kawai Mama ta sauke waya.
Kallon Mama ta yi sannan ta ɗauke idonta tare da lumshe su ta ce, ya ce ba sai na zo ba ko? A'a, ya ce ki kwana a nan, wataƙila don ya ga ba kya jin daɗi ne. Tashi Munira ta yi ta zauna ta ce, dole ya ce in kwana a nan tunda Hafsat gun shi za ta kwana. Wani kallo Mama ta mata yayin da ta ga hawaye layi biyu a fuskarta. Cikin tsananin mamaki ta ce, me ya kawo wannan maganar Munira? Kamar jira take ta fashe da kuka cikin shekar kuka sosai. Binta da kallo Mama ta yi sannan ta ce, yi shiru ki gaya min me yake faruwa. Cikin sauri ta share hawayen sannan ta ce, ba komai. Jim Mama ta yi zuwa can ta ce, to ki daina zargi domin babu kyau. Idan ma akwai wani alaƙa tsakaninsu a da ne banda yanzu. Ita Hafsat ma ta samu miji, aure za ta yi. Mama, da idona na gansu fa. Na gansu a nan wajen yana taɓa ta. Rintse ido Mama ta yi sannan ta ce, shi kenan na ji Munira. Yanzu kin san me nake so da ke? Miƙewa Munira ta yi ta shiga toilet ba tare da ta ce komai ba. Cikin tashin hankali Mama ta bi ta da kallo. Munira ta jima sannan ta fito idonta jawur ta wuce gadon ta kwanta. Cikin nutsuwa Mama ta ƙarasa gabanta ta riƙe hannunta. Ki yi haƙuri kin ji?
Cikin nutsuwa Mama ta ƙarasa gabanta ta riƙe hannunta. Ki yi haƙuri kin ji? Hafsat kuma babu inda za ta kwana in dai tana gidan nan, ba ta da gurin kwana sai ɗakin nan, kin ji ko?
To kawai ta ce tare da rufe ido. A hankali mama ta sake cewa, don Allah kar ki kuma tada zancen har wani ya ji. Shi kansa Sadiq ya gane tashin hankalinki. Cewa shi kansa Sadiq ya gane tashin hankali. Ƙin cewa ƙin son sa kike yi. Buɗe ido ta yi, ni ina ruwana da shi, ko ma mene ne ba ku ne kuka ja min ba, tunda ku ne kuka haɗa ni da shi alhalin kun san ya tsane ni. Ki dai yi haƙuri kawai na ce miki. Kawar da kai ta yi ba ta sake magana ba, ko fuskarta ba ka iya gani. Da daddare ita da Zahra suka kwanta gado ɗaya, yayin da Mama da Hafsat ma gado ɗaya suka kwana. Kiran sallar farko Hafsat ta sauko daga kan gado. Bayi ta shiga, tana fitowa ta hangi Munira zaune a kan gado tana mai ƙurawa ma Hafsat ido. Kawar da kai ta yi a daidai lokacin da Munira ta ce, "Karuwa." Wani irin lumshe ido Hafsat ta yi tare da tarin takaici da baƙin ciki sunan da Munira ta kira ta da shi. Zafi tare da ɗaci take ji cikin zuciyarta, sai dai ba ta da hanyar nuna ɓacin ranta domin hakan na nufin fallasa abin da suke yi ita da Sadiq kowa ya sani. Don haka ta zauna tana jinjina sunan da ta kira ta da shi. Ta gefen idonta take kallon yadda Munira ke zabga mata harara. Ji ta yi ba za ta iya ɗauka ba, don haka ta miƙe ta fita. Lambar Sadiq ta kira, yana ɗauka ta ce, "Ka gaya wa Munira kar ta ƙara ce min karuwa, ni ba sa'arta ba ce." Zaman gilashinsa ya gyara sannan ya ce, "Kina ji na?" "Eh, ba karuwa ba. Ko da wane irin suna ta kira ki kar ki kula ta. A makarnin ban iya jurewa gaskiya. Duk guda nawa take?" Hannunsa ya sa a aljihu sannan ya fara takawa yana riƙe da wayar da ɗayan hannunsa ya ce, "Za ki biye mata ne kuna mayar wa juna magana? Ko ko dambe za ki yi da ita? Ai na kira ka ne ka ja mata kunne. Ni ba tsararta ba ce." Cikin faɗa ya ce, "Umarni kike ba ni kenan?" "A'a, ba nufina kenan ba." Tsaki ya ja sannan ya ce, "Na dai gaya miki kar ki ce za ki taɓa yarinyar nan." Kashe wayarta ta yi cike da haushi tare da tarin baƙin ciki. Akwai alamar Amukarnin ya fara son Munira. Tsayawa ta yi ta yi shiru cikin yanayin tunani, idan ba ta manta ba ita da Munira abokan wasa ne, kuma ita tana gaba ne da Munira. Tabbas abin kunya ne ta aikata hakan da mijin ƙanwarta wanda yake matsayin yayanta, sai dai tuntuni take son cire shi cikin ranta amma ba ya ciruwa. A fili ta ce, "Ko ma dai mene ne, bai kamata a kira ni da karuwa ba." Cikin ɗakin ta shiga ta ɗauki hijabinta ta tada sallah. Munira da Zahra ma duk sun yi alwala inda suka jeru suna sallah. Bayan sun idar da sallah, Munira ta riga kowa miƙewa, tana ninke hijabinta take faɗin, "Zahra, ki dinga saka karuwai cikin addu'a, Allah ya shirye su, su san darajar kansu su bar liƙewa mazan bariki." Rintse ido Hafsa ta yi yayin da Zahra ta shafa addu'ar tana faɗin, "A'a, ni kam ba neman wanda zan wa addu'a nake ba. Ke ina ruwanki da karuwan, me ya dame ki da su?" "A'a wallahi babu, kin sani da shiga sharo, in dai na gani sai na yi magana. Amma dai ba a ji daɗi ba, tir da karuwanci." Kasa jurewa Hafsat ta yi, don haka ta juya ta kalli Munira cikin harara ta ce, "Ke da wa kike?" Ta ce, "Ke da wa kike?" Ajiye hijabin Munira ta yi jikin gadon sannan ta hau gadon ta zauna tare da faɗin, "Wanda ya tsargu." Miƙewa Hafsat ta yi a hankali ta matsa jikin gadon tare da nuna Munira da yatsa ta ce, "Wallahi ki kiyaye ni. Ba na wasa da yarinya, ni ba sa'arki ba ce." Hankalin Munira a kwance ta ce, "Kar ki ƙara nuna ni da yatsa don ni girman mutum bai ba ni tsoro. Yanzun nan in miki rashin mutunci ba wani abu ba ne gurina." Saukar mari ta ji mai zafi a kumatunta yayin da ta yi saurin durowa ta cakumi Hafsat. Zahra kuwa kira ta fara ƙwala wa Mama, kusan a tare suka shigo da Sadiq da dawowarsa masallaci kenan. Gaba ɗayansu kansu suka yi yayin da Hafsat na ganin Sadiq ta tsaya cak, ita ko Munira sai hanƙoro take tana faɗin, "Wallahi sai na rama." Mama ce ta ce, "Me ya faru ne wai?" Zahra ce ta shiga maimaita yadda aka yi. Bayan ta gama Sadiq ya kalli Hafsat ya ce, "Me na gaya miki a waya? Ban ce miki kar ki taɓa ta ba?" Ƙasa ta yi da kanta, "Ni na kasa haƙuri ne."
Kan ta rufe baki ya ɗauke ta da mari har sai da ta ce wayyo Allah. Juyawa ya yi ya binciki hannun Munira. Ya binciki hannun Munira a hannun Mama zai juya ta ce bar ta a nan. Mama, idan ba tafiya ne da ita ba faɗan ba zai ƙare ba. Sakin Munira ta yi ya yi waje da ita. Hafsat ko kuka ta fara yi tana faɗin ƙaramar yarinya ta min rashin kunya. Ita ba a ga laifinta ba sai ni zai daka. Taɓe baki Mama ta yi sannan ta ce ai daidai kenan, ya miki kyau. Ke kika watsar da kanki ai. Mace kamar tangaran take, da ta faɗi ta fashe shi kenan. Namiji fa ga shi duk tarin rashin kunyar nata ya mangare ki a kanta saboda mutuncinta a idon shi. Tuntuni nake karanta miki ki kama mutuncinki, amma da ya zo garin nan kin dinga rawar kai kenan. Sosai jikin Hafsat ya yi sanyi inda ta yi ta zubar da hawayen takaici. Kan gado ya dire ta tare da faɗin ke ba ƙarfi ba sai neman rigima. Kuka ta sa wanda ta rasa ko na mene ne. Kar ki damun. Ni ne na dake ki da za ki dawo nan kina min kuka? Me yasa baki a can ba? Kukanta ta ci gaba da yi yayin da ya matsa gaban madubi ya cire rigarsa. Nan ya buɗe akwatinsa ya ɗauko wasu takardu ya koma kujerar da ke kallon gadon ya zauna. Har yanzu Munira kuka take ƙasa-ƙasa. Cikin nuna ko in kula ya ci gaba da rubutun shi, kusan minti 15 kenan bai daina jin tashin kukan nata ba. Da haka ya ce na fara gajiya da halinki fa. Ko da yake na san abin da kike so. Da zarar kin fara irin wannan abubuwan wani abin kike nema, bari in zo. Wani irin kallo ta yi masa tare da tunanin inda maganarsa ta dosa, a hankali ta rage ƙarfin kukan nata tare da rufe idonta har barci ya ɗauke ta. Tabbatarwa da ya yi ta yi bacci ya sa shi ya maida takardun sannan ya fice a ɗakin. Na so a ce a cikin kwana 14 da za mu yi a garin nan a ce tsakanina da Munira akwai kyakkyawar fahimta. Mama, ban taɓa kawo tunanin za mu zo garin nan har mu yi kwana 12 muna nan a haka ba. Ni yanzu har na fara tunanin anya kuwa Munira za ta so ni? Sadiq kenan, ni na fi ganin laifinka a kan na Munira. Saboda Munira ta daɗe tana ƙorafi a kanka. Tun babu aure a tsakaninku, sannan bayan rasuwar Sagir dole aka mata duk da cewa kowa ya san tsanar da ta maka. Wadda ita ma take tunanin yadda take jin ka a ranta kai ma haka kake jin ta. Sadiq, ka taɓa nuna wa Munira kai ba haka ba ne a zuciyarka? Ka taɓa nuna mata irin ɗimbin ƙaunar da kake mata tun tana da ƙananun ƙuruciya? Ka taɓa buɗe mata sirrin zuciyarka a kanta ko ka taɓa buɗe bakinka ka gaya mata kana son ta? Gilashinsa ya gyara sannan ya ce ni ban taɓa ba mama. Ya kamata ka taɓa domin ina da tabbaci yadda kake da sirri a zuciyarka ita ma Munira tana da shi a kanka. Ko ta fahimta yanzu ko ta fahimta nan gaba. Mama, ban gane ba, kina nufin Munira tana so na ne? Sadiq kenan. Ta yaya kake tunanin za ta so ka alhalin kai baka taɓa furta mata ba? Mama kenan. Dole sai na buɗe baki na ce ina son ta? Idan a titi ka ganta za ka je gidansu neman aurenta ne ba tare da ka furta mata so ba? Ko ko dan an ɗauka daga sama an baka kake ganin ba dole ba ne? Ita ma Munira mace ce kamar kowa. Kuma kowace mace tana so a so ta sannan a nuna mata soyayya a zahiri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.